Warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah, kamar yadda na alƙawarta, zan yi bidiyo akan yadda ake amfani da wayannan orders ɗin da ake amfani da ake sa stop loss da kuma take profit level. So da farko dai a ɓangaren buy, za mu yi amfani da Bybit ne wajen nuna yadda ake yi. Misali in ka shigo support trading dama, ka zaɓi ɓangaren trade, ba wannan marketing ko pre-marketing ba, ɓangaren trade. A ƙasa in ka buɗe, a ƙasan order muna da limit order, muna da market order, muna da TP/SL, that's take profit slash stop loss. Sannan muna da conditional, muna da OCO, muna da trading stop loss da sauransu. So a ɓangaren buy, idan ka saka order ka a limit, misali idan na saka order ta, misali zan ce abinda limit order take nufi shine idan farashi ya zo wani price ta ƙasa, misali ka je zaka siya, kana so ka sayi wannan asset ɗin a farashin ₦20. To yanzu current market price ɗin kuma ₦30 ne. To kai based on your analysis ko kuma kai farashin da kake so ka saya shine 20. So kana jiran sai ya sauko daga wannan farashin da yake kai yanzu na 25 ya dawo 20 da ya dawo 20 daidai sannan zaka siya. So shine zaka yi amfani da wannan limit order ɗin wajen saita order ka. Misali yanzu na sa limit order, farashin ton guda ɗaya yanzu shine 4.447. So zan iya cewa au 7.47. So zan iya cewa zan sai ton akan 7 point, sai ya sako, in ya sako ya dawo 7.1, zan sai ton misali guda biyar. So guda biyar, ton guda biyar farashin shi shine naira dala 20 da wani abu. So gashi nan zai nuna mun price ɗin dollar, sannan zai nuna mun pricing, gashi pricing, price ɗin current limit price ɗin shine idan ya sauko ya dawo 0 7.1. Sannan kuma ga amount ɗin da zan siya shine 5 ton. 5 ton is equivalent to $35.5. So a duka nan zan ga wannan abubuwan da na sassaka. So ɓangaren limit kenan. So ina sakawa haka, ina clicking on wannan buy abin ga ɗin nan, ina clicking a wannan buy ton ɗin, zai nuna min gashi order price 7.1, quantity, order quantity gashi 5 ton, value $25. So gashi nan. So ina danna wannan buy ton ɗin, order na zai sauko ƙasa, zai yi placing a ƙasan nan, zai dinga reflecting a nan gurin. So gashi nan, da zarar yanzu ton ya dawo 7.1, automatically wannan system ɗin za ta mai executing wannan trade ɗin. So a yadda ake amfani da wannan limit order ɗin kenan ɓangaren buy. So zan canceling da ba siya zan ba, zan ga wannan ina da. So da ɓangaren, sannan kuma a ɓangaren market, still under wannan buying ɗin nan akwai market. So idan kai selecting market order shine zaka siya a current market price, a current farashi yanzu da ton yake. Idan na sa zan sai guda biyar, misali zan sai na dala misali 20, 35 misali, zai nuna min zan siya ne yanzu yanzu, instantly order za ta executing. So mun gane, idan ka je kamar yanzu ka je kasuwa ne ka siyo gero ko wani abu a current market price, so a wannan farashin da ka siye shi a shi ka siya. Amma a limit order ne za ka je yanzu ka ji gero 700, sai ka ce da Allah in an zo in gero ya sauko ya dawo 300, da Allah a sai maka a aje maka, za ka zo ka siya. So da yiwuwar maybe gero ya sauko tunda ana yunƙurin bazara. So kai ma haka maybe kayi analysis ɗinka, kana market ta baka possibility za ta iya saukowa ko kuma ba za ta sauko ba. So shine wannan, shine ɓangaren market order. In ka siya yanzu zai order za ta executing ne instantly. So wannan su ne order guda biyu da nake amfani da su using buy. Ba na amfani da TPSL a ɓangaren buy da condition da sauransu da sauransu. Wannan su ne orders biyu da nake amfani da su a ɓangaren buy. So a ɓangaren sell kuma, idan mun shiga category na sell, idan ka siya, idan a ɓangaren limit na sell kam vice versa ne da ɓangaren limit na buy. So idan ka ce za ka siya shi yanzu, misali idan ka ce ina so in sai, kamar stop loss ne au kamar take profit ne kai. Idan misali yanzu ton ya kai dala 7.8, so automatically ina so a siyan min da 5 ton ɗina da na siya. Kaga lokacin farashin shi misali 5 ton farashin lokacin ya kai $39 instead of a yadda na siye shi a buy kuma yana 35, in ya koma 7.1. So a ɓangaren limit order ɗin nan ta ɓangaren sell, idan ka saka farashi yana hawa kamar take profit ne, take profit level ɗinka, ka yi ka siya a farashin ₦10, zan siyar a ₦20. So shine ɓangaren limit ta nan ɓangaren buy limit. So Akwai kuma market order, shi ma idan kai placing instantly zai executing kamar yadda yake. Idan ina so in sai da 5 ton ɗina, ina saka wannan amount na ton ɗin, ina siyarwa, zai siyan min a wannan farashin na kasuwa ne yanzu, shine 7.47, zai executing. So a ɓangaren sell ɗin still muna da TP da SL. So TP da SL, za ka saka take profit ɗinka ne da kuma iya take profit ɗinka za ka saka, ko kuma ka saka wannan stop loss ɗin naka. Za ka yi choosing ne guda ɗaya a wannan ɓangaren TP SL ɗin nan. So idan ina so yanzu misali zan yi cewa zan siyar da wannan asset ɗin na ton a farashin 7.9 misali. So quantity na ton da zan siyar shine 5 ton. So zan ga gashi nan a current market price. Idan from the current market price in na siya yanzu misali, let's assume ina da 7 ton, 7 point, ina da 5 ton a yanzu. So idan price ɗin yayi hitting 7.9, profit ina zai kama 37.4. So wannan shine ɓangaren TP SL a shi wannan ɗin. Sannan kuma muna da conditional ko kuma mu zaɓi OCO. So usually mun fi amfani da wannan OCO ɗin, shine order cancel order. So a wannan ɓangaren shine za ka yi setting wannan take profit ɗin naka da kuma stop loss ɗinka at the same time. So idan price ya je, misali idan price ka ce kana so ka siyar based on analysis ɗinka, farashi yanzu currently yana ₦5. So ka yi analysis kana tsammanin wannan kasuwar za ta je har ₦10. So wannan ₦10 shine take profit ɗinka. Sannan kuma wannan analysis ɗin naka idan ya yi dropping by 2 to 3% ko kuma ya sauka ya koma daga ₦5 ɗin ya koma ₦4 ko ₦3.5. So wannan strategy da ka yi amfani da shi ko kuma wannan analysis ɗin naka ya zama invalid. So stop loss dama kamar yadda na ce place ne da idan har analysis ɗinka ya je yana invalidating wannan setup ɗin naka. Mun gane? So ana ke placing stop loss. So idan price ya je from $5 da ka siya, idan ya dropping to $2 misali ya koma $3, so automatically kana buƙatar kai selling. So za ka iya placing wannan orders ɗin at the same time. So in wannan yayi triggering, in wannan yayi hitting, in take profit yayi hitting, stop loss zai zama cancel. In stop loss yayi cancel, automatically za executing ɗinka, order za ta executing a taking ɗinka out of the trade kai. So a nan gurin yanzu misali za mu saka take profit ɗinmu, gashi nan ma sai specifying. So a nan gurin misali take profit ɗinmu a kan ton shine misali 0.9. Idan ton ya kai 0.96 misali, automatically ina so a siyan min da shi. So a market order. So a nan gurin za mu ga automatically idan ya ji 7.96, asset ɗin zai converting from wannan dama condition ne kai given. So automatically condition ɗin yana meeting wannan, ma'ana order taka tana meeting wannan condition ɗin, automatically trade ɗin zai zo ya executing on your behalf. So trade ɗin in kai placing ɗin shi je market order, wannan farashin yana zuwa wannan condition ɗin naka, yana zuwa wannan take profit ɗin naka, automatically asset ɗin zai fito. Wannan order za ta ɗauko daga limit order ɗin nan daga inda ka aje ta, sannan ta zo ta yi executing. So a nan gurin za mu saka wannan stop loss ɗin namu. Za mu ce misali if ton drop to 7.1, 7.12 misali, then automatically a fitar da ni a siyan min a wannan current market price. So idan ton ya yi dropping zuwa $7.1, $7.12, so automatically a siyar min da ton a wannan current market price, a wannan farashin na lokacin. Fatan an fahimta. So shine, so nan gurin zan rubuta quantity na ton da nake da shi, let's say 5. So zan yi placing wannan trade ɗin. In na placing wannan trade ɗin zai nuna min insufficient, amma condition ɗin shi ma kamar yadda na nuna muku a buy order zai yi dropping a nan gurin ne. So zai zo nan gurin ya placing, zai nuna muku condition ɗin if kaza, if ton greater than or equals to 7.96, automatically a siyar a market order. Sannan kuma if ton is greater than or equals to 7.1, then automatically a siyar. So wannan condition ɗin naka zai zo ya zauna ne a wannan ƙasan wannan market, ƙasan wannan orders ɗin. A nan gurin zai yi reflecting a ƙasan nan. So a haka za ka kalle shi idan ya zo ya bayyana. So haka shine yadda ake amfani ake setting take profit da kuma stop loss. So fata an fahimta, masha Allah.